Hadi, ina son mai magana da kai.
Maganar me fa?
Ɗazu ne yayarka Hajiya Turai ta zo ta yi min rashin mutunci a gidan nan.
Kai? Yaya ta kike jingina kalmar rashin mutunci?
Ha, to ya za a yi ta zo ta riƙa fiffiƙa tana wani isa da gadara kamar ta fi ni iko a gidan nan.
Saboda tana so ta nuna miki cewa gidan ƙaninta ta zo, saɓanin gorin da kike mata kullum na cewa yayanki ne ba da gidan.
Ha, to ba yayan na ba ne ba da gidan, ƙarya na yi?
Da ya bayar sunanki ne akan takardun ko kuma ke bawa?
To amma me yasa za ta riƙa zargina da cewa ni na sace Halisa? Me hakan yake nufi?
A, wataƙila ta san abin da mu ba mu sani ba. Ruwa ya baya tsami banza.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Ya Namir, wai yanzu kana nan kana ta damun kanka.
Ina damu kaina, kai na dama?
Ah, ba ni ka dama ba, amma yana da kyau ka cire wannan abin a ranka ko za ka samu sukuni.
Idan kuma ban yi ba fa, me zai faru?
Babu abin da zai faru illa ka lalata rayuwarka kana tunanin akan abin da bai da muhimmanci. Yarinya kuma tana can tana tashar holiyarta.
Kai me yasa baka da hankali ne sannan baka da tunani? Baka san kima ko kuma tausayin ɗan adam ba? Yanzu yarinyar ta ɓace har kana da bakin da zaka yi irin wani maganganun?
Ana tausaya wanda yake tausaya ma kansa ne. Ba irin ta ba. Na tabbatar yanzu haka tana can hankalinta a kwance tana tare da wanda take son ta rayu da shi, kai kuma ta baka cikin damuwa. Kaga
Okay. Ashe ka san yadda take kenan. Kana ɗan uwana, shi yasa kuka shirya ɓatanta? Ashe ka san halin da take ciki kenan ko?
Haba yaya Namir, ya za ka jefe ni da mummunan kalma irin wannan? Ka sa mutane suna kallo na da abin da ka san ba ni na aikata ba.
Ka kwantar da hankalinka, Hisham. Karamci da mutunci da iyayenka da ɗan uwanka suka nuna mun Ya lulluɓe ka, ba zan iya ce maka komai ba.
Balle ma ni babu ni a ciki.
Namir, ka kwantar da hankalinka. Muna nan muna ta gaya wa Allah. Insha Allah za ta fito. Nan ba da daɗewa ba kuma cikin ƙoshin lafiya.
Allah ya sa umma.
Sai da safenku. Allah tashe mu lafiya.
Ka gani ko? Ka ga abin da ka jawo ko?
Abin da bakin ka ya jawo dai. Kai ba kana ganin duk abin da ya fito daga bakin ka ba za ka yi furta mutane inda ga dama har da kulle ƙofa don kar ta ji ko? To ba ta ji ai.
Wannan ai bai isa hujja ba.
Malama, dan girman Allah ki fito mu tafi. Ba ta ganin lokaci kurewa yake yi ne? Haba.
Yi haƙuri, Anti Maryam.
Kin sani ina da gurin zuwa ne. Ke ce za ki dawo gida.
Cap, ki ce yanzu kenan girki yau duk a kaina yake.
To, sai ka ce wata baƙuwar girki? Yau kika fara girki? See you. Kai kamar nawa.
Wai ina yaye ne? Har yanzu bai tashi ba?
Ya tashi mana.
Amma me yasa bai tashi ya ci abinci ba?
In yana son cin abinci ai ba sai an mishi magana ba. Da Allah ɗauko min wayoyi na a ɗaki.
Salamun alaikum.
Amma alaikum salam. Ha! Malam, lafiya ka shigo mana kai tsaye gida ba excuse?
Idan baka manta ba, dama na gaya ma in dai dalili yayi dalili zan sake dawowa rayuwarka.
Ka samu wacce ake nema kenan.
Ito ba mu same ta ba, amma maybe dalilin haɗuwata da kai sai kaga na same ta.
Me hakan yake nufi?
Ito za mu je da kai police station domin ka amsa tambayoyi.
Wasu irin tambayoyi?
Idan mun je kaji.
Ka ga malam, baka isa ka zo har cikin gidanmu kana min gadara kuma ka ce za ka tafi da ni ba.
Ina jin daɗin wannan rashin kunyar taka da gadara. Idan har kana da tambayoyin da za ka amsa a hannun hukuma, ai kwa na isa har na yi yawa. Wuce mu tafi.
Hello Zaidu, da fatan kana nan lafiya.
Lafiya lau. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Amma dai ina fatan kin karya saboda kin san bana son kina barin kanki da yunwa.
Ban tashi da wuri ba, saboda bayan na yi sallar asuba sai na koma na kwanta, shi yasa ban karya ba har yanzu.
To, ni fa gaskiya bana son ina barin gimbiyata da yunwa.
Gimbiyarka ta daina barin kanta da yunwa, domin yanzu haka ina kicin ne? Ina girka abin da zan ci.
To shikenan. Bari in baki haka in cika ki da surutai. In so mai magana an jima ko?
To shikenan, sai na ji ka anjima ɗin, amma fa kar ka bar ni in zauna ina jiran ka baka kira ni ba.
Kada ki wani damu, zan baki kina jira ba. Kin ji tawan ta musamman? Sai kin ji ni.
Ah, lalle. Ƙwarai biri yayi kama da mutum. Ashe ke kika ba da ƙofar da matan nan ta zo tana ci min mutunci tana gaya min abin da take so. Ashe ke kika ba da dama.
To ai bata yi laifi ba dan ta ba da fuska saboda dangina ne su. Ki bari yarinyar nan ta zaɓi abin da ranta yake so, shi fi zama alkhairi. Saboda ko ma waye ta zaɓa, ita ce fa za ta zauna da shi ba ke ba ba ni ba.
Idan an kifa.
Anya ko ofisa ba batan kai ba? Ta ya za ka zo kana tuhumar mutum da irin wa'annan maganganun alhalin bai san laifin da ya maka ba?
Duk lalacewa ta ban yi lalacewar da ke za ki koya min aiki ba.
Kai malam, dan laftan mana daga falo.
An ƙi a fita ba za a fita ba, kuma ko kana so ko ba ka so sai ka bi ni. Zan tabbatar maka a karo na biyu Duk izzarka duk gadararka baka fi ƙarfin hukuma ba. Wuce mu tafi.
To shikenan, ka jaraba idan ka isa.
Kai, ku shi ku tafi.
Amma Abba.
Will you shut up? Umarni nake baka ba shawara ba. Follow him.
La, anti.
A'a fa. A'a fa Amina, kar mu yaka da ke. Kin san fa ba kuɗi gare ni ba. Ki bari mu sai abin da ke da muhimmanci.
Haba anti, marmarin sa fa nake shi yasa na ɗauka.
A'a, ki ajiye, next time in mu zo ma siya.
A'a haba. Nawa abin yake da za a ce ba ta ɗauka ba?
To fa, ikon Allah. Khalid yayi dai?
Lafiya lau wallahi.
Ka samu dai kai baccin ko?
A na samu na yi bacci.
To alhamdulillahi. Wannan kanwata ce, sunanta Amina. Amina, ga babban aminin Namir, sunan shi Khalid.
Allah sarki, sannu.
Yawa sanninki. Wannan ƙanina ne, sunansa Ishaq.
Sannunku.
Yawa sannu dai. Ai already mun gama ma, wucewa zamu.
Ok, to shikenan. Ka gane, ka bi su gurin kashiya sai ka biya duk kuɗin abubuwan da suka ɗauka, zan ci gaba da duba mana abin da muke buƙata.
To fa, Khalid har da wahala haka?
A karki damu, ba komai.
To mun gode.
Sai mun haɗu anjima.
Mun gode sosai.
To sai mun haɗu.
Gaskiya ajinka ya dace da zama angon Halisa. Lamir Sala Alfindiki.
To, ko me yasa ka ci haka kenan?
To, ai ita ta musamman ce, kamar yadda kake kai ma na musamman. Saboda haka ina baka shawara ka kula da ita sosai saboda ka yi dace.
Ai ni ne dace yaya Hamisu.
Abin da ka sani ya kan shi za ka yi magana.
Gaskiya ne.
Amma me yasa za ta min ƙarya kan wannan mutumin? Wa alaikum salam.
Ya Lamir, 'yan sanda sun zo sun yi arrestin ɗin yayi Shim kuma akan magana Halisa ne.
What? Arresting?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inspector Aminu.
Hajiya Hauwa.
Na'am.
Barka da warhaka.
Barkan ka dai. Yau kai ne a gidan namu?
Ke san komai kama yake wa alƙali ya ɗaura uwarsa.
Haka ne.
Zuwa ne na inviting ɗinki zuwa police station domin ki amsa wasu tambayoyi akan wasu laifuka da ake tuhuma.
Ka gayyace ni fa kace. Ni kuma to me na yi? A'a, ba abin da na yi.
Barka da wannan lokaci, officer.
Barka ka dai. Idan muka je office za ki ji akan me ake neman ki.
Ka ji fa abin da yake cewa, baka ce komai ba.
A officer, ba damuwa, za ta zo da kanta.
Ok Alhaji, I trust you.
Za ta zo insha Allah.
Za mu zuba ido. Muna fata ba za a kai ga jallin da sai mun zo mun yi.
A'a, ba damuwa, insha Allah ba za a kai ga haka ba.
Muna zuba ido.
Ba damuwa, za ta zo.
Sai kun zo.
Yawa.
Sai an jima.
Zan je fa kace.
To Amina, a nan za mu rabu.
To shikenan Anti Maryam, sai kin dawo.
Yawwa.
Wannan shine abokina Abba da nake gaya miki.
Allah sarki. Sannan Abba.
Yawa sannu.
Mutuniyar tana nan tana fitowa.
Yawa.
Ko da kai za mu cike ne.
Wallahi ko normal ai.
Kai, ofisa, lafiya? Ya gaba gadi kawai haka za ku shigo gidan mutum ka zo ka wani kamya, me yake faruwa?
Lafiya ce ta kawo haka.
Ina sauraron ka.
Ah, sunana Inspector Muktar daga Police Command.
Inspector, ina ganin dai kai batan kai ne. Nan gidan Alhaji Audu Luluwa, ɗan gidan Hamad Luluwa ne. Maybe ko wani gida aka turo ka a area nan, amma ban san me haɗi na da kai da za a turo ka gidana ba. Lafiya?
Ƙwarai da gaske, sunan da ka ambata shine sunan wanda na zo nake nema. Ah, dala muna da wasu 'yan tambayoyi da muke buƙatar mai maka a Police Command. Don haka za mu iya tafiya da kai, ka je ka amsa mana wannan tambayoyi.
Ka tafi da wa?
Kai.
Audu Luluwa.
Ƙwarai da gaske.
To bari ka ji in gaya maka. Na san wannan maganar da ka faɗa. Bayin kanka ba ne, superior ɗinka ne suka turo ka. To ka je ka gaya musu Audu Luluwa ba inda zai je, saboda Audu Luluwa ba laifin da ya aikata.
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Abin da ka ji na faɗa shi nake nufi. Saboda haka ka yi maza maza ka bar cikin gidan nan, idan ka yi wasa kuma wallahi zan sa bulldogs ɗina su yi kace-kace da ku.
Haka ce ko?
Haka na ji.
To ina mai tabbatar maka da cewa za ka yi da na sani, domin wallahi wallahi sai mun zo sai mun tafi da kai. Na tabbatar ma da wannan, ka rubuta ka aji.
Yaro yaro ne. Get out.
Za mu fita, amma ina mai tabbatar maka wallahi sai ka tafi, sai mun kama ka.
Ka fita na ce.
Zo mu tafi.
Nan hotel ne kawai za ku kama ku bankaɗo mutum gida gaba gaɗi.
Abba.
Sannu ko?
Yauwa, baka gane ni ba ko?
Fuskar ki dai kamar na santa, amma na manta inda na santa.
Eh, kun taɓa zuwa gurin ƙawata Halisa da kai da Hamisu Wada.
Oh yes, wannan yarinyar da ya so ya aura abin bai yi ba ko?
Eh, ita. Hamisu nake tambaya.
Gaskiya ban san inda zaki gan shi ba.
Amma kuma baka tunanin inda zan same shi?
Gaskiya ban sani ba, dan rabona da in ga Hamisu ya kai wata 6. A'a. Lafiya? Na ganki cikin damuwa, me yake faruwa?
Eh wallahi akwai taimakon da nake nema a gurin shi.
Taimako ɗaya zan iya miki. Akwai wata budurwarsa mai suna Nusaiba Reza. Ita kaɗai take da labarin Hamisu duk inda yake. Dan wata rana in zan samu labarin shi, wurinta nake zuwa.
Dan Allah ina zan ganta?
Ok, ba matsala. Zan baki adireshin inda take.
To, na gode.
Alaƙa, alaƙa.
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini Domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗar. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya?
Kwarai kuwa, ai a nan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayan su gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri, me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango. Kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun Z&Y Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi, akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Hello? Kai ma sun gayyace ka kenan.
Eh, amma ni na gaya musu ba zan je ba. Dan me? Mu fa aka yi wa laifi. Sannan a ce kuma za a gayyace mu, to in je in ce musu me ma?
Ni kaina fa abin ya ɗaure min kai. Na fuskanci mutanen sai mun musu da gaske.
Na ɗauka ba za ka faɗa ba, shi sa ka gani ba na ɗaga musu ƙafa ko ta wanne ɓangare wallahi suka shiga gona ta, wallahi sai na taka su.
Na daɗe da gane haka, yaya Audu.
Bari ka ji, kai ma kar ka ji, ni ma ba zan je ba, kar ka ji.
Amma yaya Audu, baka ganin haka zai ba da wata ƙofa da zargi zai iya biyo kanmu?
Zargi? Ka ga ƙani na ciska, in za ka je ka je, amma ni Audu Luluwa ba za ni ba wallahi. Ban yi laifi ba wallahi, ba za ni ba, ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. Wannan ma zancen iskanci ne da shirme da wasu abubuwa. Audu Luluwa kai.
Babu inda zan je, ke kaɗai za ki tafi.
Lalle ma Hadi, amma kar ka manta duk wani haƙƙin kula da ni da duk wani komai ma ka sani yana kanka.
Oh, har kin manta lokacin da nake ce miki ki fita a sabgar auren yaran nan kika ki saurara ta? Oh, sai yanzu ke gane cewa hakkinki a wuyana yake. Ko na san lokacin da kika aikata laifin?
Na aikata laifi fa kace. Ba yanzu sai in wani ya ji sai ya ce da gaske ni na sace ta ba?
Yanzu ina da tabbacin cewa ba ke kika aikata laifin ba?
Wani me yasa kake zargina ne haka?
Saboda a nan gidan, a kan idona, a kan kunnena kuke kulle-kullen sharrin da za ku yi amfani da shi ku rushe auren nan.
Kulle-kulle fa kace. To kaga, ka ma yi zamanka domin bi na zuwanka ba shi da wani tasiri in banda ka je ka riƙa rura abun wuta, ba abin da za ka je ka mun, ka yi zamanka kar ka je.
Haba Hauwa Alfindiki. Ke ce fa ƙanwa ɗaya tak a wajen Alhaji Sale Alfindiki. Ina gatan naki da ke tunƙaho da shi yau? Tun ba yau bai kamata ki gane cewa yayanki ba zai taɓa goyon bayanki akan rashin gaskiya ba. Saboda haka, ni gudunmawata da zan iya baki addu'a ce kawai. Allah dawo da ke lafiya.
Addu'an ma kar ka yi ta. In kai za ka mun in fita daga bala'i kar ka yi ta.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da Lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa, barkanki dai.
Da Allah tambaya nake yi.
To Allah ya sa na sani.
Akwai wata sunanta Nusaiba, amma ana kiranta da Nusaiba Reza.
Na san Nusaiba Reza, amma kwana biyu ni kaina ban ganta ba.
Amma dan Allah baka tunanin akwai inda zan iya zuwa in ganta?
Tabbas akwai wani wanda zan haɗa ki da shi. Sunansa Ɗan Jalala. Shine zai iya haɗa ki da ita.
Ai da na ji daɗi. Bar na baka waya sai ka samu numban sa.
Ya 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 ya.
Yawwa, to na gode.
To shikenan.
Alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mu karko duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Hello? Ɗan Jalala. Wata ta zo neman Nusaiba Reza, amma na bata lambar ka.
Kai, ɗauki hannunka, nan ba gidanku ba ne. Ɗauke mana! Ka janye hannunka na ce baya. Ina kuka ɓoye Halisa?
Ya za ku min irin wannan tambaya na wulaƙanci? Ban san inda take ba. A'a.
Wannan ba ta daga cikin ɗabi'a ta satan mutane. Ban san inda take ba, kuma ban san yadda abin ya kasance ba.
Ba ku son auren Namir da Halisa. Shi yasa kuka ga cewar kawar da ita shine zai cika muku muradin ku. Dama ba na tsammanin za ku amsa laifinku cikin sauƙin rai ba. Ki faɗa min gaskiya.
Duk binciken da za ku yi ku bincika, iya gaskiya ta na faɗa. Ban san inda take ba. Amma kuma ka sani cin zarafin wanda ake tuhuma a yayin tuhuma baya cikin aikin. Don haka idan aka ci zarafina zan nemi haƙƙina.
Yana da kyau ka gudanar da bincike duk yadda kake so ka gudanar. Ni dai na san cewa ciki da gaskiya duk tsinin wuƙa ba ta huda ta.
Ofisa, kana shan ƙwaya ne? Kana da hankali kuwa? Wannan wani irin hauka ne?
Akwai hauka kamar a umarci mutum a ce hukuma tana neman sai kai kansa, amma saboda ganin ya isa da izza ya ga ya fi ƙarfin doka?
Wannan dalilin ne ba ku dama ku shigo har tsakar falo na? Kana so ka min taka haye?
Ba taka haye ba ne. Ina son tabbatar maka da cewa ne duk rawar kanka ba ka fi ƙarfin doka ba ka fi ƙarfin hukuma ba. Muktar, are you ready to arrest him?
Yes, sir.
Ofisa, ina so in tabbatar maka wallahi sai ka yi da na sanin wannan abin da ka yi. Wannan kakin da kake gadara da shi, kira ɗaya zan yi wallahi in cire maka shi har abada.
Ka daɗe baka kira ba, kuma ka daɗe baka ɗauki matakin da kake so ka ɗauka ba.
Ofisa, wa me yake faruwa?
Hey, shut up! Idan ka ce za ka yi ƙoƙarin bashi protection, zan yi maganin ka. Because by the time I'm through with you, even your own shadow reject you. Get out of my sight.
Rabu da shi dage. Ka san idan kuliya ta makanci, bera sai rawa a gaban ta tsirara.
Audu Luluwa, ka daɗe kanka yana hayaƙi, amma ina gani lokaci ya da zan kashe wutar da ke kanka da ruwan kwatami. Audu Luluwa, lokaci ya da zan tabbatar maka da cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, babu wanda ya isa ya yi wa doka karan tsaye tafi haka. Da aka neme ka, da ka je a mutunce, da haka ba ta same ka ba. Amma saboda kana son ka nuna mana cewa kai Audu Luluwa ne, shine zaka ce wa ɗan sanda mutunci da sauranka. Muktar, arrest him.
Yes, sir.
Idan ya yi biyayya ya zo salin alin ba tare da ya yi ƙoƙarin nuna cewa shi Audu Luluwa ba ne, a tawo da shi cikin mutunci. Amma idan ya ce zai resisting ɗin arrest, ku sa masa handcuff, ku tawo da shi haka.
Okay, sir.
Arrest him!
Kwantar da hankali. Ni ɗaya ma na ishe su. Zan yi maganin.
I said go.
Hello? Yauwa, gana kan layin.
Kika zo ki shiga layin, za ki ga wani gona, za ki ga wani layin yana kan layi, za ki ga wani gida yana kan layi.
Ok, a gidan take?
Ke dai kawai ki ƙara so.
To shikenan.
Alhaji, da baka bari an tafi da shi ba.
Gara a tafi da shi. Idan ya je can, gaskiyarsa sai ta wanke shi ya fito.
Kuma haka ne. Gwara a je da shi ɗin, gaskiyar shi tafi da shi.
Abba, ni ce bari in tashi mu ɗan bi bayan sun gani saboda ka san yanayin halin jami'an tsaro ko?
Namir, ba inda za ka je. A shi jami'in tsaro in ka ga ya riƙe mutum, to ya bincika ne ya ga akwai sa hannunsa a ciki ko alamun sa hannunsa, to sai ya riƙe mutum. Amma babu sa hannunsa sai su sake shi ya taho.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Ku yi haƙuri, na sa ku a cikin ɗimuwa da tunani da ya hana ku kwanciyar hankali gaba ɗaya.
Ki daina faɗin haka. Tashin hankalin da kike ciki ya fi namu, domin mu mun san inda ɗanmu yake. Amma ke fa baki ma san a wani hali yarinyar ki take ciki ba. Wannan shine mafi muni lokaci da iyaye suke fuskanta.
What? Audun? To shikenan, na san matakin da zan ɗauka. Wallahi, mutanen nan ba su san irin wutar da suke kunno kansu da kansu ba. Bari in shirya, in je.
Ni ne Kawu Bala, kuma ni uba ne a wajen wannan yarinya. To ranka daɗe, in dai ba mulkin mallaka irin na masu kuɗi za a yi min ba, tsakani da Allah ta yaya ni na shigar da ƙara amma ana nema a juya lamari, ko ma in ce an juye, ana nema a tuhume ni akan me?
Bala, yawan zantuka a wasu lokutan yana safa mutum ya tabbata mai laifi.
Oh, a to ai ban san haka ba, to na yi shiru.
Kai da wa kuka haɗa baki kuka sace ta? Magana fa nake ma!
Ranka daɗe, yanzu fa ka ce min yawan surutu yana iya sawa a laƙabta ma sharri.
Da ni tambayar ka ne, ka bani amsar da na tambaye ka.
To ranka daɗe, ni yanzu tsakani da Allah da wa zan haɗa kai a ɗauke ta?
Amsa ta nake so.
Haba.
Ta ya ba za a haɗa kai da kai a ɗauke ta ba, tunda kai makwaɗaici ne, kana so lallai sai ka yi wa yarinya auren dole, kuma ka nuna ƙiyayyarka da wannan aure. Ka gaya mana gaskiya ka fidda mu.
Yallaɓai, ka ga Halisa? Yanda nake santa, ko ɗan da na haifa ba na son sa haka. Kuma ni nan da kake gani na, na san darajar amana. Ɗan uwan nan na da ya faɗi ya mutu, ina riƙe da amanar Halisa. Duk hanyar da zan bi na tashi tsaye, ba na son in ga rayuwarta ta faɗa wata harka wacce bata dace ba. Shi ne fa dalilin da ya sa ka ga nake tona jajircewar. Dan me za a haɗa baki da ni a cutar da ita?
Dan me ba za a haɗa baki da kai ba tunda kana son kuɗi?
Ciska.
Ranka ya daɗe.
Ciska, wannan sunan naka daga ji ya yi suna na irin masu aikata laifi.
Yallaɓai, ban aikata komai ba.
Ciska, prison ma da ka je shi ma ba aikata laifi kai aka kai ka ba koya aka yi?
Ba wannan magana ce ta kawo ni nan ba, ranka ya daɗe. Maganar ta kawo ni nan shine zancen ɓatan yarinya. Ni kuma ban san komai a kai ba.
Ciska, zafin rasa aurenta zai iya jawo a neme ta a rasa.
Musamman ga mutumin da ya iya saba aikata laifi. Wannan ba wani abu ba ne a gare shi.
Yallaɓai, ba ni na rasa ta ba.
Wa ya rasa ta?
Audu Luluwa.
Audu Luluwa. Me dangantakarka da Audu Luluwa?
Wana ne, ubanmu ɗaya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
The number you dialed is switched off. The number you dialed is switched off.
Da kin yi haƙuri kin koma gida, Hajiya. Bai dace a ganki a nan gun ba.
Haka dai zaka ce, ya zan yi? Ka san dai ai dama an ce ɗan kuka shi ke ja uwarsa duka. Ba yadda zan yi.
Wata kukar ba? Amma wata kukar bata ja ɗanta bai ja mata jifa ba, amma ɗan wata kukar ya ja wata kukar jifa.
Dole ki faɗi haka. Tunda ɗana ya je prison ba? Kin ga kuwa? Bakin halin shi ne janyo mishi, na sani.
To maganar prison kuma ai kaddararsa ce ta zo a haka. Duk wanda Allah ya ɗora a kaddara ai baka wuce littafin kudurarka. Don haka kuma ai ba ɗana ba ne ya je neman aure aka hana shi. Amaryar ta ɓata ya jaza wa jama'a ake ta faman cece kuci.
Da kike magana aure, wa ya sa bakinki a ciki? Dan me zaki tsoma bakinki a ciki? In ban da kiɗibe da kisisina da gulma da tuggu da neman sharri, me ya kai shi wajen taron?
A to abin da ya faru sai a fasa faɗa?
Hajiya, da kin yi haƙuri mun tafi, muna da abu mai muhimmanci da za mu yi. Mu je mu je da abin da yake faruwa mana.
Kaga, banni da matan nan, wallahi in ta gaya min cuta sai na gaya mata mutuwa, ai ba tsoronta nake ji ba. Don haka kuma duk abin da kike so, kin tara kuma kin samu. Ni walki ce daidai kugunki.
To da na samu ya zaki? Ke wace ce ke? A kayan miya mece ce ki gaya mini? Ke in ban da kaddarar haihuwa, yaya za a yi iri na irin jinin mu zuri'ar mu mu haɗa zuri'a da ke? Ƙarya ne wallahi.
Kin ga kuma Allah sarkin hikima sai ya haɗa zuri'ar tawa da taki. Ba kuma yanda zaki da ni. Tunda na riga na zama miki kwangir karfan jirgi, makera na sai makeran asali.
Kai! Me haka? A police station kuke ba gidajen ku ba. Kuna manya amma kun zo kuna yin abin da yara ƙanana da suka baza kaya a bakin kasuwar ƙauye suna neman masu siya kuke yi? Dala ku gaba.
Allah ya baka haƙuri, ofisa. Wannan matar zuma ce, ranka ya daɗe, cinta sai da wuta. Zuma ce wallahi da kake ganin ta, ofisa, mu tafi.
Illiterate.
Kai, janye hannunka nan. A nan ma rashin kunyar za ka yi mana?
Ranka ya daɗe, sunana Audu Luluwa.
Ina ruwana da waye kai da matsayin ka? Nan police station ne, ko nan ma za ka yi mana gadarar da rashin kunya? Ɗauki hannunka!
Amma da Allah ina neman wata alfarma. Ka dinga adiresin ɗina da sunana. Ni ba kai ba ne. Domin ni mutum ne kamar ka.
Muna zargin ka da sace amaryan Namir. Ina ka kai ta?
Me hujjar ku na ni na sace ta?
Kai me hujjar ka na ba kai ka sace ta ba?
Ranka ya daɗe, na san kai ƙwararre ne wajen gudanar da aikinka. Ka san me aikinka. Ko masu garkuwa da mutane suna ɗauke mutumin da suka san za su samu dukiya ne a gurinsu. Amma me riba Audu Luluwa da zai sace wannan 'yar gidan matsiyatan?
Nuna gazawar iyalan Alfindiki da kuma sasa a cikin halin baƙin ciki.
Ranka ya daɗe, wannan tunanin naka bai yi ba. Da gaske ne Audu Luluwa baya son auren Namir da Halisa. Hakan ya jefa ni cikin baƙin ciki, amma duk da haka ba zai sa Audu Luluwa ya sace ta ba.
Me dalilinka da muka kira ka ka ƙi zuwa?
Ranka ya daɗe, ina cikin alhini da baƙin cikin ba ni na aure Halisa ba. Idan ba tausaya mun ba, dan me kuma za a dinga zargina?
To in har kana da gaskiya, me ya hana ka zuwa?
Gaskiyar tawa ita ta sa naki zuwa saboda na san ina da ita.
Bincike ne kawai zai tabbatar mana da haka.
Well, ban hana ku yin binciken ku ba.
Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, alaƙa, muƙulla alaƙar gaskiya, mai gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya sannan makauda hayaniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, alaƙa,